Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiya'illahi nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Jama'a, barkanmu da dawowa bayan hutun ƙaramin lokaci, a inda muke bayani akan muhimmancin aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna shi falalan auren nan ƙwarai da gaske, a inda ya nuna cewa wa fi bud'i ahadikum sadaka, saduwa da mutum da zai iyalin shi ya sadu da ita ma ana ba da sadaka. Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, a ma'anan hadisin, a ya'ati ahaduna shahawatahu fa yakunu lahu fiha ajar? Ɗayan mu zai biya buƙatan mu na saduwa da iyali ya ji daɗi kuma a bashi lada? Ya ce, a ra'aita law wada'aha fil harami akana lahu wizr? Kadhalika idza wada'aha fil halal. Idan da ya je ya sadu da na haram za a rubuta masa zunubi, to haka nan idan ya sadu da na halal. So aure shine ni'ima ta duniya ga wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi iko. Zo Allah sallallahu ce, ad-duniya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Duniyan nan wajen jin daɗi ne, amma mafi alherin jin daɗinta Allah ya haɗa ka da mace ta kirki, ba wanda za ta riƙa gasa ka ba. In za ka je gida ka ji hankalinka ya tashi, in lokacin bacci ka ji hankalinka ya tashi, kana laɓewa a ɗakin abokanai. In an je a samu matar da take gana maka ɗin kuma ya furit ne kamar tsuntsuwa ma malam. Allah ba mu mata na ƙwarai na kirki. Wace irin mace ya dace musulmi ya nema? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ya ce, tunkahul mar'atu li arba'in: limaliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha. Ana auren mace ne don abubuwa guda huɗu: don dukiyanta, wani ke aurenta ya samu ya huta da na cefane, ta riƙa yawa cefane yana ci kawai, yana birgima a falo a tirisita, yana riƙe da remote control kawai yana kallon TV, yana kwance kawai 24 hours, sai dai a dafa abinci a kawo masa kawai, matan shi mai kuɗi ne. Kuma ta ɗinko kaya ta kawo masa, ta biya gidan haya ko ta gina gidan ma nata ne. Wani yana aure don ya huta, ya auri mai kuɗi don wannan. Wani kuma li hasabiha, saboda inda ta fito ita babba ce ko kuma babba ta fito daga babban gida wanda yake so a riƙa alakantar da shi da gidan. Ai yar mai martaba ne, ai babba ce, ai darekta ce, ai ita ce ministan kaza, don girmanta kawai. Da an tashi faɗan gidan mai martaba ko gidan mai kuɗin nan ko honorable ko his excellency, a ce ai wane yana shiga gidan kai tsaye, wallahi a'a, kai tsaye, ai sirikan shi ne, wallahi ai gidan gwamna ba a tsaye da shi, ai yar shi yake aure. Wani yana aure don haka kawai. Wali jamaliha, wani yana aurenta don kyauta kawai, eh, don kyauta. A ce duk yarinyar nan wanda tafi kowa kyau ɗin nan shi ya aure ta, ka gana Allahu akbar, wallahi shi kenan, ba ruwan shi tana da addini ba ta da addini, za ta yi sallah ba za ta yi sallah ba, ba ta masa da'a ba za ta masa da'a, shi dai kawai ya aure ta saboda kyau ɗinta kawai. Akwai walidiniha, mai auren mace saboda addininta. Sai manzo Allah salsala ce, fadhfar bi zati dini taribat yadaka, taribat yadaka. Ka zaɓi mai addinin, ka yi kyakkyawan zaɓi. Watan za ka ganta ba kuɗin, baƙa ƙirin, ba kyau, amma ga addini. Wani kuma Allah ya haɗa masa, fadlullahi yuti man yasha, tana da kuɗin kuma babba ce, tana da addinin kuma, sannan kuma ga kyau. Allah ya ba ma wani wannan nurun ala nurin ne, ya hadillahu li nurihi man yasha'u kawai. To wani Allah yana haɗa masa. To amma manzo Allah babban abin da yake emphasizing, yake ƙarfafawa, ka auri mace don addininta, ita ma ta aure ka don addininka, domin nan ne aure zai zauna ya daɗe. Saboda kowa yana jin tsoron Allah zai tambaye shi haƙƙin ɗan uwansa gobe ƙiyama. Kowa ya san haƙƙin da Allah ya ɗora ma, ta san haƙƙinka a wuyanta, Allah zai tambaye ta.
Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha mas'ulatun an ra'iyatiha. Shi ma azzauju mas'ulun ne an ra'iyatihi, matan shi tana ciki. To idan ana son aure yayi kyau kenan, yawwa, ka yi abu ta ja maka hadisi ko ta ja maka aya, ka sa ta abu ta ce a'a, wannan sabo ne na Allah, wallahi ba zan yi ba. To amma in babu ilimi, in ka ja hadisi sai ce ƙarya ne, ruɗi na kake, dabara kake mun, billahi lazi na ƙi ɗin. To akwai matsala a nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma bayan ka zaɓi addini, ya kwaɗaitar ka kalli mace kafin ka aure ta. Kalle ta da kyau, ka kalli gashin kanta, ka kalli hannunta da damtsenta nan haka iya nan, ka kalli kafanta can ƙwabri zuwa ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Mughiratu bin Shu'ba ya nemi wata mata a zamanin manzo Allah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam: "A nazarta ilaiha?" Yace qala la. Ka kalle ta da kyau? Yace a'a ya Rasulullah. Yace fanzur ilaiha, je ka kalle ta da kyau, fa innahu ajdaru an yu'dama bainakuma. Shi yafi ka kalle ta ka ga abin da zai burge ka a jikinta, to shi zai sa auren ya daɗe. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai aure yana da hali ya kalli ila ma ya du'uhu ila nikahiha falyaf'al. Duk wanda zai auri mace ya kalle ta da kyau, in ya ga abinda zai burge shi a jikinta to yayi. Sai ya ce ala ukhbiruka bi khairi ma yaknizul mar'u? Ba zan ba ku labari, in ji manzon Allah sallallahu, in ji Ibn Abbas, mafi alkhairin abinda mutum zai yi taska da shi? Ya ce almar'atu saliha idha nazara ilaiha sarrathu wa idha amaraha ata'athu wa idha ghaba anha hafizathu. Mace ta kirki ta ƙwarai da ya dace mutum ya nema shine mace na farko ta kirki. Kaga dama ka zaɓe ta lidiniha. Sannan idza nazara ilaiha sarrat, idan ka kalle ta za ta burge ka, dama ka kalle ta kafin ka aure ta. Sannan duk abin da ka umurce ta da shi, in ba saba Allah ba, a ta'atka, za ta maka da'a. In baka nan ko ba za ta shigo da wani ƙato ko kuma ta riƙa waya da wasu suna exchanging texts ko kuma suna exchanging WhatsApp. To duk irin wannan a kiyaye. To saboda haka mutum sai ya duba mace. Akwai babu shakka muhimmancin ka kalle ta, amma a dunkulo mace a ce auren sadaka baka taɓa ganinta ba, sannan kuma a ce kawai an auren maka baka ganta ba, to nan gaskiya ya saba wa adab na neman aure. Mutumin da ya auri mace ana so ya lizimci shiryarwar musulunci na zamantakewan aure. Musulunci ba abin da ya bari sakaka haka kawai ba tare da ya tsara ba. Zo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ma'aurata mazaje ya ce istausu bin nisa'i khairan fa innal mar'ata khuliqat min dhil'in wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu fa in dhahabta tuqimuhu kasarta wa in taraktahu lam yazal a'waja fastausu bin nisa'i khairan. Zo Allah sassala ya ce yana mana wasiya mu mu'amalanci mata zamantakewa ta alkhairi. Ka san su mata ɗabi'ansu, in ji Annabi, an halicce su da haƙarƙari ne, kuma mafi lankwasan haƙarƙari shine haƙarƙari na sama can wanda yake kusa da hammata. Idan ka ce za ka rayu da wannan haƙarƙarin a miƙe, to babu shakka za ka karya haƙarƙarin. Karya haƙarƙarin ku idan ka bar shi kuma yana nan a lankwashe. Ya ce da Allah ku zauna da mata ku mu'amalance su mu'amala ta alkhairi da kyautatawa. Neco na mace, halittan mace da yadda Allah ya yi ta, Allah ce laisa zakaru kal untha.
Namiji baya daidai da mace. Duk wannan propaganda da tsima mata da Turawa suke da Yahuda da ƙasashen Turai cewa what a man can do, a woman can do even better, ko kuma ake ziga ta a ƙasashen Hausa 'yan siyasa wai rawani tsakanin kallabi tsakanin rawuna. Wannan duka ƙarya ne, hayaniya ne kawai. Allah ya gama ya ce walaisa dhakaru kal untha. Mace ce ma matan mahaifiyar Maryam, matan Ali Imran, ita ta yi confessing, ta tabbatar, ta kawo wannan nazariya cewa mace ba ta taɓa zama daidai da namiji, domin cikin da take ɗauke da shi ta yi wa Allah alkawari ne, ta ce rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka anta sami'ul alim. Falamma wada'athu qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaituha Maryama. Ita ce ta ce mace ce ta ce mace ba ta daidai da namiji, saboda burinta ta haifi ɗa namiji ne ta bayar da shi wajen hidima wa Allah a ɗakinsa. Amma ta ce kash ya Allah, gashi na haifi mace saɓanin burin da nake na haifan ɗa namiji, kuma ka san na mace ya Allah ba ta daidai da namiji. Ta ya za a yi kuma wani ya fito ya ce wai what a woman can do, what a man can do, a woman can do, wa fi riwayatin even better. Za ta yi fi abin da ɗa namiji zai mace za ta yi kai sama da haka ma, ana ingiza mace. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna neco na mace, ita Allah ya ta a karkace ne. Haƙarƙarin Hawwa'u da aka cire na Annabi Adam na sama aka cire wanda ya fi lankwasa ɗin nan, da shi aka yi Hawwa'u, da shi kuma dukkan mata ɗabi'ansu ya zo. Sai an yi haƙuri da su ku maza, komai nasu rabi na maza ne, sai a rayu da su kyakkyawar rayuwa, a yi mu'amala da su, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yanda ka rayu da mace, kana rayuwa da ita ne a karkace ne kawai, a haka ake rayuwan. Sai dai in ka tsani waɗansu halayenta, za ka yaba ma waɗansu, yanda kai ma akwai waɗansu halayenka da duk yanda aka yaba da waɗansu ba za a yaba da waɗansu ba. Amma ana so ita inda nata aka samu tawayan nata kai ka cika mata, ita ma inda aka samu tawayan naka ita ta cikita maka wannan gurbin, sai a haɗu a tafi daidai. Saboda haka ana sadar da alkhairi ga 'ya'ya. Kamar yadda na faɗa ɗazu, matan nan kai ka tashi ka ga yarinya za ta wuce kawai ka tambaya ka ce wancan wace ce? Aka ce ai kanwar su wane ne ko ƴar wane ne. Ka ce kai amma ina son ta. Ka je kai sallama, ta fito, waye? Ni ne wane. Ba ta san ka ba, tana taka tsantsa da kai. Ni ne wane, ni ne wane, to sannu. Ta shiga, iyaye suka tambaya ke wace ce, wane ne ya zo, wane ne, ina yake, daga ina ne? Oho, ni ma ya ce mun gashi gashi. Tun ba a san ka ba, tun ba a san ka ba, kana zuwa, tun ba a saba da kai ba, kana danno kai, kana cusa kai kaman dole. Har ka shigo gidan nan ana ɗan shimfiɗa ma taburma, ana saba da kai, ku zauna a shimfiɗa taburma, a kawo ruwa a kofi, can a kawo abinci, wata rana a sayo abun sha mineral, kana cusawa, kana dannawa, har a saba da kai, har a yadda da kai. A zo ka tarar da yarinyar nan gaban iyayenta tana ci tana sha da suturanta da komai ɗinta da rufin asirinta. Ka same ta cikin danginta da suke ɗibe mata kewa, yayunta da ƙannanta maza da mata da kowanne nasu. Ka same ta tana kwanciya a waje mai kyau. Ka shigo ta dalilin kaɗin nan, dalilin aure da sunna da ka zo da shi, a sake jiki gaba ɗaya a baka yarinya nan, ka zare ta gaba ɗaya cikin 'yan uwanta, ka zaro ta da gaban iyayenta, Ka raba ta da gidan nan kwata-kwata, ka raba ta da garinsu, ka raba ta da ƙawayenta da duk waɗanda ta tashi da makaranta da ta yi da firamare, ka zare ta a gari. Ta dalilin wannan auren ta bi ka wani gari na nesa. Wata da bi mutum ta zo Saudiya da shi, kilomitarat, mi'atul kilomitarat, ta bi mutum, ka zo wai ka ce abinci kuma za ka wulaƙanta ta. Sha abin sha ka hana ta, ka wulaƙanta ta. Wajen zama ka musguna mata, sutura ka ƙi mata, zama da ita ka riƙa ɗebe mata kewa, kuna hira ka ƙi, sai dai bin abokanai. Da safe ka fita wajen aiki, da dare kana dawa, ka fita sai 12n dare ko ƙarfe 1 ka dawo mata. Ka wulaƙanta yarinya, ka hana ta abinci, ka hana ta karatu, zazzaɓi da ciwo ya kama ta, ka ƙi kulawa. Wallahi kai maciyin amana ne, azzalimi ne kai. Wallahi, wallahi ba azzalimi irinka. Sannan yarinyar nan sai ta koɗe, ta lalace, ta yankwane, ta ƙanjame, ta ƙanƙame. Ya riƙa zaginta, yana haɗa ta da iyayenta. Sannan su kira shi ya ce ba za shi ba. Ta ce sauƙaƙa mun auren nan don girma, ya ce ba zan sake ki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai yarinya ta fita hayacinta, tana ƙaramar yarinya ya mai da ita tsohuwa. Sannan iya gada mai ce ya sake ta, ya kore ta, ya zage ta. Wani bayan ya sake ta mai riƙa binta yana cewa ba za ki aure ba, kin san ni kuwa, kin san musuwa ne. Yarinya ta zauna shekara 4 ba ta aure ba, ya buga mata waya, ya me na ce miki, ai sai kin sha zama. Haba jama'a, wala tansawul fadla bainakum. Kada ku manta yadda da kuke da iyayensu, yadda suka karɓe ka, ka zo ka ci mutunci, ka wulaƙanta su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokaci ya datse mu, mun ɗauko bayani, amma in Allah yadda za mu dawo a wani mako da izinin Allah subhanahu ta'ala mu ɗora daga nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في جنة خلد مقعده، في قربك أحمد ملتحقا. من كان له خلق حسن سيكون الأقرب في الرفقا.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع
واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.